Satumbar shekarar 2019 ne aka kama Koriya bayan ya wuce wa'adin kwanakin bizarsa, daga bisani kuma aka gurfanar da shi gaban kuliya sakamakon matsin lamba daga ƙungiyoyi masu kare haƙƙin bil'adama. Haka kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi maraba da hukuncin ɗaurin da aka yanke masa, kuma sun bayyana hukuncin a matsayin wani muhimmin mataki na tabbatar da adalci ga waɗanda suka fuskanci gallazawa a lokacin mulkin Yahya Jammeh na tsawon shekaru 22. Koriya dai da wasu mambobin rundunar tsaro ta musamman ta Yahya Jammeh da ake kira Junglers sun riƙa amfani da hanyoyin azabtarwa da suka hada da shaƙi waɗanda suka kama, da amfani da lantarki domin firgitar da mutum, da kuma ƙona waɗanda suka kama da ruwan acid ko narkakkiyar roba. An zargi gwamnatin Yahya Jammeh da aikata miyagun laifuka da suka hada da cin zarafin bil'adama da azabtarwa da fyaɗe da ɓacewar mutane, sai dai zargi ne da ya musanta. Ko a shekarar da ta gabata ma sai da wata kotu a ƙasar Switzerland ta yanke wa tsohon ministan cikin gida na gwamnatinsa hukuncin ɗaurin shekara 20 bayan ta same shi da laifin cin zarafin bil'adama. A shekarar 2021 ne kwamitin sulhu na ƙasar Gambia ya kammala aikinsa, inda ya bayyana cewa Jammeh da muƙarrabansa 69 sun aikata laifukan cin zarafin bil'adama. Wannan ne ya sa ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ta amince da kafa wata kotu ta musamman da za ta saurari tuhumar aikata manyan laifukan da ake yi wa Yahya Jammeh.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar wato NEMA ta gargaɗi mazauna wasu yankunan jihohin Kebbi da Niger da kuma Kwara kan yiwuwar fuskantar sabuwar gagarumar ambaliyar ruwa. Hukumar ta ce ta yi shiri na musamman domin kwashe mazauna yankunan da aka hasashe ambaliyar za ta iya shafa tare da ƙoƙarin samar musu da kayan agaji. Wannan dai yana faruwa ne a daidai lokacin da jihohin na Najeriya ke fuskantar mamakon ruwan sama musamman a wata na Agusta. Ga Zubairu Ahmad da ƙarin bayani.
A Najeriya duk shekara ambaliyar ruwan daga manyan madatsun ruwan ƙasar da ma makwabta na haifar da asarar rayuka da lalata amfanin gona da gidaje. Wannan sabon umarnin na NEMA ya shafi mazauna wasu yankuna a jihohin Kebbi da Niger da kuma Kwara waɗanda suka yi iyaka da Jamhuriyar Benin, da kuma NEMA ta gargaɗe su da su gaggauta barin wuraren da suke zaune a yanzu domin gujewa ambaliyar. Hajiya Zubaida Umar ita ce babbar daraktar hukumar ta NEMA a Najeriya, ta bayyana min cewa tuni suka ba da umarni ga rassan hukumar na jihohi su kasance a cikin shirin kota kwana domin soma kwashe waɗanda ke fuskantar barazanar.
Mun samu sanarwa ne cewa hukumar yanayi ta Jamhuriyar Benin ta ba da hasashen yiwuwar ambaliya ga al'ummomin da ke gefen kogin Niger a arewacin jamhuriyar. Wannan sanarwa kuma ya nuna cewa matakin ruwa ya tashi zuwa kusan santimita 773 a wani yanki da suke ce ma Malanville. Har ila yau kuma sun yi kira ga mazaunan yankinsu da su tsaida kamun kifi da tsallaka ruwan a ƙananan jirage, wato kwale-kwale. To a bisa wannan hasashe da muka samu shi ne ya samu ma muka fara ɗaukan matakan gwargwado don rage haɗarin ambaliya, inda muka yi shela ga jihohi akan yiwuwar ambaliya, kuma in har ya gangaro zai iya shafan ƙauyuka da filayen noma da ke bakin kogi, musamman jihohin da ke da iyaka da Jamhuriyar Benin, wato jihohin da suka kama kamar jihohin Niger, na Kebbi da kuma na Kwara. Muna ƙara kira ga duk mazaunan wuraren nan da su zauna da shiri ko da ya ka faru. A tabbatar da gudanar da ayyukan haɗin gwiwa don mu kare rayuka da kuma rayuwa.
Babbar daraktar ta hukumar NEMA a Najeriya ta ce sun yi tanadin kayan ceton jama'a da suka haɗa da jiragen ruwa da sauran kayan agaji.
Dama hukumar mu kullum tana zaune cikin tanadi ko da haka ta kasance. Banda kayan abinci da za mu samu mu kai, tanadi na farko da muke shine har da jiragen ruwa irin wanda za ka iya fitar da su a ceto rayuka. Abin da ya fi mana muhimmanci shine na ceton rayukan, kuma gwamnati tana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa inda za mu iya mu taimaka ma waɗanda suka rabu da gidajensu da kayan abinci. Kamar kaga ko kwanan nan da aka samu irin wannan ambaliya a Mokwa, mun je mun taya su wurin harkan bincike tare da su duk muka yi komi har aka gama. Sannan bayan wannan aka fitar da camp, shi ma haka nan mun kai musu su kayan abinci, mun kai kayan tallafi wanda za a iya zama lafiya.
A shekarar da ta gabata dai ambaliya ta daidaita birnin Maiduguri, sannan a bana ma an yi ambaliyar ruwa a garin Mokwa da ke jihar Niger wadda ta jefa mutanen yankin cikin tashin hankali. Tun da farko dai hukumar da ke lura da hasashen yanayi ta NiMet ta Najeriya ta yi hasashen jihohin da za su iya fuskantar ambaliyar ruwa da suka hada da Lagos da Ogun da Abia da Ondo da Jigawa da Kebbi da Kwara Da Sokoto da Zamfara da kuma birnin tarayya Abuja da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda rundunar tsaron ƙasar ta yi ƙarin haske game da ƙarfafawa jama'a gwiwa da babban hafsan hafsoshin ƙasar Janar Christopher Musa ya yi cewa jama'a su fara tunanin koyon dabarun kare kansu waɗanda aka amince da su a duk faɗin duniya, irin su kokawa da judo da dambe da ninkaya da dai sauransu. Amma dai hakan ba yana nufin kira ga jama'a da su ɗauki makami domin kare kansu ba ne. Brigadier Janar Tukur Gusau, daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya ne, ya yi ƙarin bayani kan wannan batu a hirarsa da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Hira da shi mai girma CDSA da wata tasha ta talabijin a nan Abuja, inda ya kira ga 'yan Najeriya cewa ya kamata mutane su fara tunanin koyon dubaru waɗanda za su kare kansu. Sai aka yi abun wata fahimta ta daban, amma yana nuna cewa mutane su ɗauki makami su kare kansu, wanda ba shi yake nufi ba. Maganar da yake shine, a matsayinka na ɗan adam bai kamata ka zauna haka kawai baka koyi wata irin dubara wadda za ka kare kanka ba. Kamar yanzu misali, kana tafiya kawai sai mutum ya tsaye da kai ko ya nuna maka ƙarfi, bai ɗauke da kowane irin makami, ya ƙwace maka waya ya ruga ya gudu. Kana aikin me? So shine mai girma da suke magana, ya kamata mutane su koyi misali kokowa, dambe, irin faɗan nan jido, karate, hawan itace da kuma irin hawan tsaunuka irin su nunkaya, gudu, har da tuƙin mota. Bai yi maganan cewa mutane su ɗauki makami ba.
To amma wasu na gani ko dalilin da ya sa waɗansu suka alakanta shi da maganar ɗaukar makamai, su waɗannan 'yan bindiga da ake samu a wasu yankuna, su maharan sukan zo da bindigogi ne. To ta yaya ne waɗannan dabaru za su iya taimakawa mutum?
Maganar da ya yi ba ta da nasaba da maganan kare kai kan maganar 'yan bindiga, ba shi yake magana ba.
Wato kare kai akan al'amuran yau da kullum kenan, ba wai harin 'yan bindiga ba.
Al'amuran yau da kullum, exactly. Shi ne yake magana ya kamata ma waɗanda ke camp na NYSC a ƙara jaddada waɗannan dabarun da ake koya musu, wanda ake koya musu yanzu sun yi kaɗan. Ya kamata a koya musu kamar irin na ce da farko, irin ninkaya da kuma irin faɗa, boxing, duk waɗannan suna.